إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a 12 kenan ga watan Jumada al'akhira ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. A karatu cikin Bughyatu Kullu Muslim min Sahihil Imami Muslim, za mu tashi hadisi na 14. Malai ce an Jabirin radiyallahu anhu ya ƙulu سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Mana hadisin yana mana magana akan me kenan? Tarikus sala, mai barin sallah. Ina hukuncin shi? Jabir bin Abdullahi shine Abu Abdullah. Shi sahabi ne, baban shi sahabi ne. Ana ce mai Jabir, baban shi Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari. Kaga sunan baban shi ya yi daidai da sunan Abdullah ibn Amr ibn al-As. To shi ma baban ana ce mai Abdullah ibn Amr. To ya taya za mu bambance kenan? Sai ka ƙara gaba kenan. Ya ce ibn Haram al-Ansari, wancan wace Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Kaga daga nan suka bambanta kenan. To shi Jabir, akwai sahabin da sunansu iri ɗaya, Jabir ibn Abdullah, wannan kenan al-Ansari, sai kuma Jabir ibn Abdullah, wani sahabi da ba a ce mai Ibn Ri'ab. To kenan sunan Jabir ya yi daidai da sunan wani sahabi, duka muttafiq wal muftariq kenan. Idan kaga suna iri ɗaya sak sak sak, shine suke ce mai al-muttafiqu wal muftariqu. Shi Jabir ibn Abdullah, ga wani Jabir ibn Abdullah daban, sai kuma baban shi Abdullahi ibn Amr, ga wani sahabi can shi ma Abdullahi ibn Amr. Sannan kuma Jabir alkunyan shi ta yi daidai da sunan wa mahaifin shi, ce Abu Abdullah. To akwai tarin sahabbai da suke da irin wannan, da kuma tarin marawaitan hadisi da za a ce alkunyar shi ta yi daidai da sunan baban shi. Kamar yanzu Abdullahi ibn Abbas, ana ce mai wa Abul Abbas. To shi sahabi ne, baban shi sahabi, kuma akwai tarin sahabbai da suke da irin wannan. Za ce shi sahabi ne, baban shi ma sahabi. Mana tare da irin su yau musamman shababu sahaba, ko ka ce sigaru sahaba, yau ƙananan sahabbai. To mafi yawancinsu sahabbai ne, iyayensu ma sahabbai ne. Amma su manya-manyan to ba lallai ba, ana iya samu shi sahabi ne, baban shi sahabi kamar Abubakar. To kuma za a iya rashin dace, shi ya musulunta, an yi dace a nan kenan. To amma baban maybe ya rasu tun kafin, ko kuma baban bai karɓi musulunci ba. To kaga sai zama shi ne kawai wa, shi ne kawai sahabi, baban kuma ba sahabi ba. Kaga yanzu Ali ibn Abi Talib shi ne farkon wanda ya musulunci cikin yara. To amma baban fa Abu Talib bai karɓi musulunci ba. Umar ya karɓi musulunci, amma Khattab fa bai karɓi musulunci ba. To amma Abubakar fa ya karɓi musulunci, baban shi ma dattijo ya karɓi musulunci. To ya ce Abu Quhafa ma sahabi ne, ɗan ma sahabi ne Abubakar.
To jikokin shi ma sahabbai ne. To kaga kamar irin su Usama Ibnu Zaid Ibnu Haritha, duka series ɗin gaba ɗaya sahabbai ne. Usama sahabi ne, Zaidu sahabi ne, Haritha sahabi ne. To almuhim, daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, in an ce Jabir bin Abdullah sai ce radiyallahu anhuma, amma tun da ya ambata shi kadai an Jabirin sai ce radiyallahu an. Yaqulu sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ce shi Jabir ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna bainar rajuli, tsakanin mutum, zikirun rajul la mafhuma lahu, ba wai lalle sai namiji ba, a zikirun rajul la mafhuma lahu, tsakanin mutum wa baina shirki, tsakanin shi da ya fada cikin shirka, wal kufri, da kuma kafirci, shine tarkus sala, barin sallah. Kenan yana barin sallah ya afka layin mushrikai, yana barin sallah ya afka layin kafirai. A wannan riwayar Muslim zaka samu bai inna bainar rajuli wa baina shirki wal kufri. To amma riwayan Abu Awana, kamar da Imamu Annawawi ya ambata a ƙarƙashin sharhin wannan hadisi, da kuma gurin Abu Nu'aim. Yau Abu Awana, Abu Nu'aim duka suna riwayan irin hadisan da Muslim ya riwaya, amma ba ta hanyar Muslim ba. A irin hadisan da suke cikin Sahih Muslim, to irin shi suke riwaya, amma ba ta hanyar Muslim ba. To irin wannan aikin sai a ce mai mustakhraj. Mustakhraj, mutum ya zo ya samu littafi amma ya yi riwayan hadisan littafin ba ta hanyar mai littafin ba, sai dai je haɗu da mai littafin a malamin mai littafin ko malamin malamin shi. Wannan aikin yana da wahala sosai, shi ne ake ce mai mustakhrajat. To su a gurinsu ya zo da awu ne, inna bainar rajuli wa bainar shirki awil kufur, awil kufur, imma ya fada shirka ko ya fada kafirci, to hanyar sallah kawai ita ce za ta bambanta. To hadisin babban abin da yake karantar da mu shine hukuncin mai barin sallah. To karatun kuma ka ɗauko shi, musamman ka tattibi Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ibnul Qayyim ya yi wannan mujalladi ko juz'i za a ce kenan, as-salatu wa hukmu tarikuha. Shi kenan. Yanzu akan wannan hadisi Ibnul Qayyim ya tattauna matsalolin da suke da alaka da wannan. To kaga kenan in za a iya cewa littafin ko wannan hadisi ya fita a matsayin littafi. E da dadewa ban san ga wata takarda da na jefa ta a cikin littafi ce okay, hukumu tarikus sala. Don za ka yi shi a matsayin research na makaranta, ce okay, to yanzu hukumu tarikus sala kana buƙatan ta'rifu sala, mashru'iyatu sala fil kitabi was sunna, sai fadlu salawatil khams, sai kuma ka ce abin da ya shafi alƙa'iluna bi wujubiha, e fadlu salatil jama'a, falalan sallan jama'a da wanda suke ce wajibi ne da kuma wanda suke ce mustahabbi ne. To sai ka zo almabahasu Thani, hukuncin mai barin sallah. A gurin sai ka ce akwai wanda suke cewa kafiri ne kai tsaye, kamar yadda za mu karanto daga nan. Sai kuma dalilan wanda suke cewa kafiri ne kai tsaye min alquran, dalili na ɗaya, na biyu, na uku, na 10, suna da dalilai da yawa. Adillatul ladhina yukaffiruna tarika sala, الدليل الأول، الدليل الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، الدليل السادس، السابع. القرآن فا الدليل السابع، الدليل الثامن، الدليل التاسع، الدليل العاشر. Dalilai guda 10 daga cikin ƙur'ani ke ayoyin da suke nuna cewa mai barin sallah kafiri ne. To sai kuma ya zo ce faslun fil istidlali bis sunna, amma istidlalu bis sunna ala dhalika fa min wujuh. Shi ma ya ce dalili na farko, ad-dalilu al-awwal, ad-dalilu ath-thani, ad-dalilu ath-thalith, ar-rabi, al-khamis, as-sadis, as-sabi, ath-thamin, Ad-dalilu tasi, ad-dalilu al-ashir, ad-dalilu al-hadi ashara, ad-dalilu Thani ashara. A sunna ya kawo dalilai dozin ɗaya, a ƙur'ani dalilai guda 10. Yanzu kana da dalilai 22 ke. Sai ya ci gaba ya ce faslun fil istidlali bi ijma'i sahaba. Dalili akan wanda yake ya bar sallah ittifaqan, sahabbai sun yi ittifaqi, sun yi ijma'i akan kafiri ne. To sai na kalto mana wanda suke cewa kafiri ne kai tsaye. To yanzu kaga karatun kenan yana da buƙatar mu bi littafin Ibnul Qayyim. To sannan wannan matsalan tana nuna mana mahimmancin sallah. Don aka samu wani littafi takaitacce, Dr. Saleh ibn Fuzan al-Fuzan ya yi takdimin littafin, amma wanda ya littafin shine Abdallah ibn Sa'ad. As-salatu ahammiyatuha wa fadluha. Sallah mahimmancinta da falalarta. Kaga yanzu kenan daga cikin falalan sallah alama ce babba ta imani. Yawan kana tsaye da sallah, mana kenan ka kuɓuta daga kafirci. Don nan zaka ji Allah mai girma ɗaukaka yana siffata muminai kaman innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata. Alladhina yuqimuna as-salata suwa kenan? Muminai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aya ta biyu, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Sai ce me? Wa yuqimuna as-salata, suna tsaye da sallah. Su suwa kenan? Muminai. Da ya ce qad aflaha al mu'minun, hakika muminai sun rabauta. Siffarsu ta farko ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Don da ba sa sallah ba zai ce ma suna khushu'i. To sai can kuma ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. To wannan muminai kenan. Allah ce innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Dai fa ce innal ladhina amanu, sai ce wa amilus salihati, sai ce wa aqamus salata. A cikin ayyuka na gari sai aka fara gabatar da sallah. To kamar yadda muttaquna ma zaka ji Allah yana siffata su da sallah, suna tsaye da sallah. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. To su waye muttaqun? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Kaga suna tsayar da sallah, suna imani da ghaib, suna tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma abin da Allah ya ba su suna ciyarwa. To kenan maganan sallah Qur'ani tana nuna maka imani. Da wannan ce ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala, ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. To tunda ana maganan tarikus sala, mai barin sallah, to za mu je gurin Ibnul Qayyim mu ji dalilan da ya kafa akan me adillatul ladhina yukaffiruna tarikas sala, dalilan wanda suke cewa mai barin sallah kafiri ne. To a gurguje daga cikin as-salatu wa hukumu mai tarikuha, sallah da hukuncin mai barinta. Da wannan samarin musulmai da yawa suna kan haɗari ke da yawa da yawa, domin in ka kasa kashi 100 za a yi 50-50 ko ma ya kasance sun rinjaya. Marasa sallan za su iya kasancewa 60, masu sallan a bar su 40. To ce irin al'umma ce za ci nasara ba sa sallah kuma sai dai sunan musulunci kawai, ba taɓa samun nasara. Don duk abin da aka tashi ka samu an mana kwaf ɗaya, guduma ɗaya kawai kafin ya su big shikenan tashi ana an gama da mu, tunda ba musulman gaskiya ba ne. Musulmin gaskiya dole ya riƙe sallah, dole dole. Almuhim, qala almukaffiruna Alladhina ruwiyat anhum hadhihi al-ahadith, wanda za suka rawaito waɗannan hadisan da za mu zo mu samu, wanda kuka kafa hujja da shi akan wai tariku sala ba kafiri ba ne. Yace to humul ladhina hafiza anhum as-sahaba takfir tarika sala bi a'yanihim, wanda suka ce hadisan da suke nuna ba bai kafirta ba, to su ɗin kuma har yanzu hadisansu da su ɗin sun ce ya kafirta. To ya ce wa qad dalla ala kufri tariki sala alkitabu was sunna wa ijma'u sahaba. Yace amma alkitabu, yanzu dalili na farko ken, afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun salhum ayyuhum bidhalika za'im am lahum shuraka'u falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. To ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Za a ce su zo su yi sujada, ba za su iya ba. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, a duniya kenan. To sai ce me a ina za mu gane wannan me barin sallah ya kafirta? Ce Allah ya ambata mujrimuna ne a ayan ai. Thumma zakara ahwalal mujrimina alladhina hum diddul muslimin. Sai ce yawma yukshafu an saqin wa annahum yud'auna ila sujudi li rabbihim tabaraka wa ta'ala fayuhalu bainahum wa bainahu fala yastati'una as-sujuda ma'al muslimin. Za ce kowa yi sujada, to su ba za su iya, bayan su gaba ɗaya ba zai iya tankwarawa. To kaga sai ke nuna maka wa hadha yadullu ala annahum ma'al kuffar wal munafiqin alladhina tabaqa zuhuruhum idha sajada al muslimuna kama yaminil baqar, zai zama a tsaye. Walau kanu min al muslimina la adhina lahum bisujudi kama adhina lil muslimin. Yace wannan dalilin farko ke. Dalili na biyu a cikin Suratul Muddathir ce kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin. Ce ma salakakum fi saqar, me shigar da ku wutan saqar? To amsan su na farko qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Amsan su na farko ba sa sallah. Abu na biyu, me shigar da ku wuta? Wa lam naku nut'imul miskin, ba sa ciyar da miskini. Abu na uku, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, suna kutsa daga cikin, suna kutsa tare da masu kutsa. Anan an yi izgilanci, to duk da su ake. Abu na huɗu, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, suna ƙaryata ranar kiyama hatta atana al-yaqin. To kaga kenan sai aka ce yan wuta ne. Yan wuta ma'ana kenan wallahu musta'an. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fi an-nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Da kuma innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Kaga faja'ala al mujrimina didda mai didda al mu'minin al muslimin. Mana an ce mujrim a nan, hai, siffan ba ta da kyau. Ad-dalilu thalith, faɗin Allah mai girma ɗaukaka wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Sai aka alakanta me sallah da kuma rahmar Allah. Kenan wanda ya bar sallah ba shi ba rahmar Allah. Dalili na huɗu, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Fawailul lil musallin alladhina hum, ba za ka zo ka ce fawailul lil musallin, ce ai to kaga masallatan masu ma yan wuta ne. A fawailul lil musallin, ba karatun haka yake ba. Fawailul lil musallin, zaka wasu sun an haife su a musulunci, to amma kuma an ja ra'ayinsu da kuɗi sun yi ridda, kuma suna ƙoƙarin riddattar da wanda ba su kai ko ina a musulunci ba. To kaga muna da aiki jajawur ke. Kuma sakaci ne na musulmai, daga sun ji kaɗan su sai su je su yi jawo shi, su ba shi abin da suke yake nema, halas shi kenan, a ɗauki ɗawainiyan shi. In gida ne ba shi da shi, a gina mai, a ba shi jari, a ba shi mota, a mai aure, halas shi kenan.
To ku kuma ana nan yana nan a cikin ku, ko irin 500 ma na abinci ma ba zai samu. 500 sai ya gagare shi. To yaya kuma an mai tallacen? Kaga shi kenan dole tafi. Da kenan mu ma muna contributing na riddan wa'insu. Wallahu musta'an. Ga wata mata an ce wai za a mata aiki a wani asibiti can, ce to za a rubuta kuɗin yana da yawa tun shekarun baya. To ga takarda, ki je gurin yan wanki ki nemo taimako. An je an nema, an nema, babu. To in za ki karɓi bishara shikenan. Kuma ta ce shikenan za ta karɓa. Aka mata aiki a ido, ido ya dawo. Ta ce riddanta yana kan mutanen Jos. Shikenan. Wannan gaya mana wannan labarin fiye da shekara nawa a nan Albayan, a staff room ke. Malam Murtala wata rana zai khutba a nan Albayan, ya hau kan mimbari, wa ya faɗa wai saboda ran mutane ya ɓaci ko dariya kawai aka yi, ha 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 ha, shike. Raddanta akan mutanen Jos, ha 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 ha, shike. Ce ok, riddanta fa akan mutanen Jos, sai aka yi dariya an wuce ke. Kuma har yau ba sake tayar da magana. Ya za mu yi ƙoƙarin marasa lafiya a dinga tarerayen su, a dinga taimaka musu? Har yau ba wani alternative da muka samu. To kaga kenan riddan ya ta ridda mu yana kanmu. Kuma ga masu kuɗi da yawa, amma kuma taimakon, wallahu musta'an. To fawailu lil musallina, suwa wani irin masallata? Allazina hum an salatihim sahun. Amma kaga qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim. Ya kamata in ya kawo wannan sai ya kawo wancan, amma ba zai kawo ba saboda batacce ne, wallahu musta'an. To sai ce ad-dalilul khamis ke fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Ke wannan ghayya nahrun fi jahannam khabithu ta'am ba'idul qa'r, yana can kasan kasan jahannama. To kaga fa khalafa min ba'dihim khalfun, me suke? Adaa'u salata, sun tozatar da sallah. Ƙarshe sai Allah ya tura su jahannama. Ad-dalilu sadis, faɗin Allah mai girma ɗaukaka fi surati Tauba: fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Kuma sai Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne. Ay fa'allaqa ikhwatuhum lil mu'minina bi fi'li salah. Ce fa in tabu wa aqamu salata, in sun tuba, sai ce in suka tsaye da sallah suka ba da zakato, yan uwanku ne. To kaga sai ke nuna maka kenan in lam yaf'alu, in ba su yi sallah ba kenan, lam yakunu ikhwa lil mu'minin, ba su kasance yan uwa ba, su ma ba su zama mu'minai ba kin. Ad-dalilu sabi, oke, je mana suratul Qiyama, faɗin Allah mai girma ɗaukaka: fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Yace falamma kana al-islam tasdiqul khabar wal inqiyadu lil amr ja'ala subhanahu lahu diddaini. Tunda musulunci shine gazgatawa, yanzu akwai adamu tasdiq da adamu sala, abubuwa biyu ke. Ka ya ce fala saddaka, ya ce ƙarya kenan ko, wala salla, baya sallah kenan. Faqabala tasdiq bit takdhibi was salat bit tawalli, walakin kadhaba wa tawalla. Kaga ce fala saddaqa, sai kuma can ya ce me? Walakin kadhaba. A can ya ce fala saddaqa wala salla, a nan kuma ya ce walakin kadhaba wa tawalla. Fal mutawalli an salati kafir. Ad-dalilu thamin, ya kafa da ayan suratul Munafiqun: ya alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Qala Ibn Jurayj: sami'tu Ata ibn Abi Rabah yaqulu hiya as-sala al-maktuba. Kada ‘ya'yanku da dukiyoyinku shagaltar da ku barin sallah. To me ya kawo wannan ayan ce shi ya kafirta? Shi Allah ya mai hukunci bil khusranil mutlaq, sakakken me taɓewa. To kenan wanda ya shagalta barin sallah taɓaɓɓe ne. Wal khusranul mutlaq la yahsulu illa lil kuffar, la yahsulu illa al kuffar. Ma'ana ce wannan kawai taɓaɓɓe ne gaba ɗaya gaba ɗaya, sai dai kafiri ke.
Fa innal muslima law khasira bi dhunubihi wa ma'asihi, to fa akhiru amrihi ila ribh. To ko da ya taɓe daga nan, to ƙarshen da insha Allah zai samu riba, zai iya samun ya shiga aljanna. Wannan dalili na nawa? Dalili na takwas ke. Dalili na tara, faɗin Allah mai girma ɗaukaka: innama yu'minu bi ayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Ce ta ya muka gane a wannan ayan? Ce annahu subhanahu nafal imana amman idha dhukiru bi ayati llahi lam yakhirru sujjadan musabbihina bihamdi rabbihim. Allah ya kore imani da duk wanda za a tunatar da shi ayoyin Allah ba zai faɗi ya sujjada ba. To ya ce babba babban tunatarwa kuma da ayoyin Allah shine a tunatar da kai bi ayati salati. To sai duk wanda aka tunatar da shi ko bai tuna ba, ce hayya ala sala, hayya ala falah, da kuma waqimus salata wa atuz zaka, duk ba su mai amfani ba, to kaga ba mumini ba ne ke. Ad-dalilul ashiri, dalili na 10, a suratul mursalat. Okay, da Allah mai girma ɗaukaka ya ce innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, okay, wa fawakiha mimma yashtahun, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, inna kadhalika najzi man almuhsinin. Okay, don nan ka duba Qur'ani akwai alaka mai ƙarfi tsakanin wa da wa kenan? Muttaquna da muhsinuna. Kuma ka duba ka gani, mun dan duba kamar ranar Litinin kenan, akwai tight alaka. Zaka ji an ce muttaquna, to ƙarshe zaka ji muhsinuna. Wannan misali ɗaya ke. To inna kadhalika najzil muhsinin, sai wa wailun yawma idhil lil mukaththibin. Ka an ce wailun da farko, kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Kaji mujrimuna ko kuma kaji wuta. To wailun yawma idhil lil mukaththibin. Wa idha qila lahum irka'u, me laifin su babba? Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. To wailun yawma idhil lil mukaththibin. To fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Wannan dalilai 10 kenan min alkitab. Sai zo mana faslun fil istidlali bis sunna, dalilai na sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo mana dalilai guda nawa? Guda dozin ɗaya. To amma jagaba a ciki shine wannan hadisin. Wannan hadisi na muka karanta ya ce ad-dalilul awwal ma rawahu Muslimun fi sahihihi. To ba Muslim kawai ba, kuma ya ce wa rawahu ahlus sunan. Abu Dawud ya kawo hadisin, Tirmidhi, Nasa'i, na ba ni shi ma na Najeriya abin tattaunawa ne. Ya ce Nisa'i, ce kai ba haka ake faɗa ba, Nasa'i. Don an mun gyara an karɓa mana, ko amma malami na gyara ce ok ya yi kuskure shi ke ce to ai kai ma mun kama ka, kai ma guri are guri kaza da kaza. To amma dai kafin ni na yi kuskure, to amma malamin ka ya yi kuskure da ya ce Nisa'i, ba za su faɗi haka ba. To kaga wani irin shirme a Najeriya, ce a ya yi kuskure shi ke. To ni ma ina kora-kore na ɗan gaya min gane mana shi kenan ma, ko ba shi kenan, ɗan gaya min ɗan gagga ne ya sunayen suke ake faɗansu. Nisa'i ne ake faɗa ko Nasa'i? Ce oke, a Nasa'i ake cewa, to na gode, alhamdulillah. Attuksi ake faɗa ko Attaqassi? Littafin Ibnu Abdulbar, wani farfesa fa, wai Attuksi, ce kai kai Attuksi, kuma har ya rubuta shi da Hausa fa saboda karambani, wai Attuksi, ce o o o o, ce oke, to ya ake faɗa? Ka bara ka je can kana kawo hari, ce a to ai yaron nan menene me ce ya ake faɗa? Shikenan, kai yaro ya ake faɗa ne? Ce oke, Attaqassi, ga littafin muna da shi. Ce to na gode, shike. Kaga shikenan, ba wani me, ba wani janin jaka. Almuhim, Nasa'i ya rawaito, Ibnu Majah, kaga ashabu kutubu sita duka sun yi riwayan wannan hadisi banda Imamul Bukhari ke. Bainar rajuli wa bainal kufri wa shirki tarkus sala, dalilin farko ke.
Kuma ya ce wa sahahahu Tirmidhi. Kaga kuma wanda suke tare da Imamu Muslim kaman Abu. Ad-dalilu thani ma rawahu Buraida ibn al-Husayyib al-Aslami. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها. Kaga wannan ya fi fitowa ɓaro-ɓaro ma. Faman tarakaha faqad kafara. To zuwa ya ɗora kaulasan ɗin anan. To sai ka zo ka ce manzan Allah shi ma yana kafirta mutane. A samu wani ja'irin ya ce a to manzan Allah shi ma yana kafirta mutane. Kuma ka tattaro za ka samu hadisan suna da yawa na me kafirta wanda ya cancanta a kafirta shi. To kaga malami ya ce wanda ya kaza kafiri ne, khalas, in an duba dalilan haka ne, khalas. To amma dai akwai bawabitu me bawabitu takfir, ka'idoji na kafirta mutum. Ba haka kawai a ce duk wanda ya kaza kafiri ne, a'a, sai a duba shi wannan da ya irin aikin yaya, yana da hanzari, ba shi da hanzari. Yanzu wannan ce faman tarakaha faqad kafara, sai gashi cewa a ga matsala ce ta faru, shi bai ɗauka ana sallah a mota ba, sai bar sallan har sai da suka sauka, ko kuma bai san ana sallah a cikin jirgi ba, ko shi malamansu sun ce a kai kai ba a sallah a jirgi sai an sauka. To misali za a tafi Makka ne ko Madina, eh za ka ga wani suna sallah a jirgi, wani su a mu barami ba sai mun sauka. Sai ka ga jigajigan manyan malamai fa ba sa sallah wai sai an sauka. Yanzu ga wasu can ina ganin su ma a Madina, an sauka a Madina sai irin ƙarfe 9 wai suke sallan asuba, wai kuma ahlus sunna. Ce to ai yanzu sallar taku ta SPI gaba ɗaya. Me kon kai ƙoƙari tunda aka sauka a airport, kai ƙoƙari a yi sallah a gurin kafin ku gama clearance, shikenan sallah raka'a biyu ne, ko tun cikin jirgi kawai dan shiga bayan gida ka yi alwala, shikenan ka yi kabbara, ko a zaune ne, tunda in jirgi yana tsaye ya yi ya riga ya daidaita, khalas, ba la khawfun alaika, za ka yi tsayawa ba wani jijjiga, za ka ji kamar yanzu kana kan ƙasa ne sosai, za ka yi tsayawa sai dai babu guri to zauna, Allahu akbar, za ka yi sallan farilla ke. Ko kuma duk mutanen jirgin cewa za mu ka duba irin mutanen India, Pakistan ɗin, duk mutanen jirgin gaba ɗaya a zaune, Allahu akbar. Ok, wannan sun fi mu fahimta fa, sun fi mu fahimta fa, wallahu musta'an. To ka ji dai faman tarakaha faqad me kafara, ya kafirce. الدليل الثالث يتي رواه الإمام أحمد وأهل السنن، وقال الترمذي حديث صحيح، إسناد شيء أنا دا إنغانشي، حديثي نمي إنغانشي. الدليل الثالث، yanzu mu dinga ƙirga hadisin farko nawa? Abu Huraira, a hadisin Jabir, Jabir bin Abdullah. Na biyu Buraida. Na uku ya ce ma rawahu Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bainal abdi wa bainal kufri wal imani as-salah, tsakanin bawa da kafirci da imani sallah. Ya ce ga imani a nan, ga kafirci a can, to me zai hana ni in fada layin kafirai? Sallah. Shikenan ya ce to wanda ya batta fa, fa idza tarakaha faqad ashraka. Yace rawahu Hibatullahi at-Tabari wa qala isnaduhu sahihun ala sharti Muslim. Hadithin Thauban, hadithin Thauban. Yace in ka duba shi a cikin at-Targhib wa tarhib na Imam al-Munziri. Ad-dalil ar-rabi' daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu dhakara as-salata yawman faqala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata sallah wata rana sai ce to man hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye sallah, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyama, zai kasance tsira ga mutum da haske da hujja gobe kiyama. Wa man lam yuhafiz alaiha, duk wanda bai kiyaye ta ba. Kaga yanzu muna da iqamatus sala, alladhina yuqimuna, muna da almuhafaza.
Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, da kuma hafizu ala salawati. Kaga akwai muhafaza, sannan kuma akwai me? Iqamati sala. To mutumin da bai kiyaye wannan ba, khalas. To sannan kuma ruhin sallan, allazina hum fi salatihim khashi'un, muna da khushu'i, ba wai buga buga ba fa. Yawancin sallar mun ka duba kaman buga buga muke. Kamar wannan sunnar guda ɗaya har yanzu dai mun gagara tsabbaka ta. Wai yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da rukunai? Mal Albani a cikin Talkhisu Sifati Salatin Nabi yake cewa yana daga cikin sunna daidaita tsakanin me? Rukunai wajen tsayi. Ma'ana in an yi tsayuwar minti 1, in ɗauki minti 1 kawai, karatun Fatiha da sura minti 1, to ruku'u shi ma kusan minti 1 ne. In an ɗago ma minti 1, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, sai ka ci gaba da zikiri, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. أهل الثناء والمجد، حق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Sai ka sake maimai, domin wannan bai kai minti 1 ba. Mil as-sama, ya ka koma mil as-samawati wa mil al-ard, ka maimaita kaman so huɗu, so biyar. To sai a tafi sujjada. In an tafi sujjada ma sai a ɗan daɗe minti 1, subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, subhana rabbiyal ala, shi kai kaman so 20. In an dago, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni, sai ka maimaita Allahumma ighfirli warhamni. To mu ko guda ɗaya ma, kafa ɗaya ma ba ta samuwa fa, ko kafa ɗaya ma ba ta samuwa. To ce irin sallah ce wannan? Haka manzo Allah yake sallar tashi? Wallahi ba haka yake sallah. To wa man lam yuhafiz alaiha, to duk wanda bai kiyaye ta ba fa, lam takul lahu nuran wala burhanan wala najatan, ba za ta kasance haske ga mutum ba. Oke, domin sallah haske ce, wassalatu nurun, kuma ba za ka gane ba sai an sa ka kabari. Ce oke, za a haskaka maka ta dalilin mai albarkacin sallarka da kuma tarin dai mabuɗai na haske. Yanzu sallah haske ce, imani ma haske ne. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Imani haske ne, addu'a ma haske ce. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. نور شيكنا gama ko power holding ko me ake ce musu yanzu? Eh, jet. Ok, na Jos kenan, electric me kenan. To kaga tunda mu daƙiƙai ne mu ce NEPA, ashe an bar NEPA tintini fa, tintintin shekara nawa ba NEPA ba. Amma mu har yanzu in an ɗauke wuta ce ka NEPA alatsi ne musu. Kaji ɗan ta'adda, wai NEPA alatsi ne musu. A'a, kaga an daina ba maganan NEPA kuma. Amma abin da muka sani ke ba maganan power holding kuma. To wallahu musta'an. To ba maganan wai masu wutar lantarki, a wannan wir kawai, ya Allah nawwir lahu fihi, an gama. To akwai mabuɗan hasken suna nan da dama. Kafin zo ina ganin wata takarda da na rubuta mabuɗan haske, ina da su kusan dozin ɗaya a gurin mabuɗan haske. To wanda bai kiyaye ba fa ba haske, ba hujja, ba tsira. Kuma wa kana yawmal qiyamati, gobe kiyama za a tayar da shi tare da iyayen ɗakin shi, iyayen gidan shi, ma'a Qaruna wal iyadu billah, wa Fir'auna wal iyadu billah, wa Hamana. Wannan su ne iyayen gidan shi ke, wa Ubay ibn Khalaf. Yace wa rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Abu Hatim Ibn Hibban fi sahihihi. To me yasa aka keɓance wannan jigajigan gumakan? A ce Ƙaruna, Fir'auna, Hamana, Ubay ibn Khalaf. Yace wa inna ma khassa ha'ula'i al-arba'a bizikri li'annahum min ru'usil kafara, suna daga cikin jigajigan kafirai, manya-manyan kafirai. Yace wa fihi nuktatun badi'a, kuma ko ta fa'ida, wa huwa anna tarikal muhafazati ala sala, wanda zai ƙi ya kiyaye sallah. To me zai sa ya ƙi kiyaye sallah?
Yace imma an yushghilahu maluhu, imma dukiyarka, harkan dukiya ya shigaltar da mutum bari me, to kaga sai a tayar da shi tare da Ƙaruna. Ko mulkin shi, harkan mulki ya hana shi sallah, to kaga sai a tayar da shi tare da mai babban mulki, Fir'auna. Aw ri'asatihi, shugabanci ya hana mutum sallah, sai a tayar da shi tare da Hamana. Aw tijaratihi, sai a tayar da shi tare da wa? Ubay ibn Khalaf. Yace to faman shagalahu anha maluhu, ba Allah ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Shi dukiyar da muke ta wai ƙoƙarin tarawa, gobe kiyama fa mutum ba zai je da kyau ba. Ya kasuwa, ya kasuwa, ya kasuwa, ya aiki. Wai daga ya kasuwa sai ya aiki. Kai ka ce Allah ya turo mu ya kasuwa ya aiki. Wai ya ibadan ma ibadan, a'a, mu dai kawai ya kasuwa ya aiki, ya ce fa ne shikenan. Me za a ci, me za a sha, me za a sa? Kai ka ce kamar Allah ya turo mu duniya da wannan. In ka ga yadda muke ba ma neman kuɗi mahimmanci, wallahu musta'an. Inda haka muke neman lahira, ha wallahi da za mu zama irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce faman shagalahu anha maluhu fa huwa ma Qarun, wa man shagalahu anha mulkuhu fa huwa ma Fir'aun, wa man shagalahu anha riyasatu wa wizara fa huwa ma Haman. Kai shugaba ne, kai waziri ne, kai waye, kai waye, protocol ne, waye waye, har a zo a yi sallah baka nan. Ka duba. To shi dan agaji yana ina kenan? Wani aka ga fa cewa sallan dan agaji fa sai a hankali. Zai je da juma'a 10 baya samun juma'a. Juma'a 10 fa. Shi yana tsaye fa kawai yana ta duba dube fa. A dinga canji gaskiya, a dinga canji. Ba zan yadda cewa ina agaji wai juma'a 10 ni ne nake kan duty kawai dai ba ni ba na sallah, tunda mu ba mu gaji tsari ba. Kawai wai shi zai duba waye fakin mashin, waye fakin mota, shi kenan. Shi ko ɗan fistin ma ba shi da shi, sai gora, goran ma ko ruwa babu. To kaga wannan me wani irin yanzu wani kukan zaki buge shi zai yi. To shi ba komai, ko ƴar wuƙa babu, ko reza ma babu. To ni irin security ya wannan? Kawai yana ta duba dube. To kai gaskiya bai ba fa. Wa man shagalahu anha tijaratuhu, tijara tijara, to za ta shi tare da Ubay ibn Khalaf. Ad-dalilul khamis ma rawahu Ubadah ibn Samit, ce ausana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala la tushriku billahi shay'a, kada ku haɗa Allah da kowa, wala tatruku salata amdan faman tarakaha amdan muta'ammidan faqad kharaja min al-milla, ya fice daga addini. Wala taqrabul khamra fa innaha ra'sul khataya, ku daina shan ma abin maye domin shine asalin tushen duk wani laifi. Rawahu Abdurrahman ibn Abi Hatim fi sunanihi. الدليل السادس ما رواه معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم من ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله, ya kuɓuta ya barranta barin alkawarin Allah. Yace to walau kana baqiyan ala islamihi lakana lahu zimmatul islam. Ad-dalilu sabi ma rawahu Abu Darda, Abu Darda shi ma ya shigo, ce ausani Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam alla atruka salata muta'ammidan, kar in kuskura in bar sallah da gangan. Faman tarakaha muta'ammidan faqad bari'at minhu dhimma, shi ma ya ce Abdurrahman ibnu Abi Hatim ya rawaito a cikin sunan. Sai hadisi dalili na takwas, Mu'adh ibn Jabal har yanzu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'sul amril islam, to jigon abin da zai shigar da kai aljanna kan al'amarin kan jirgin musulunci, wa amuduhu sala, to sanan amud din shi, filolin shi shine sallah. Yanzu an sai ka zo aka cire filolin, khalas, gidan yayi collapsing kenan. Yace wa huwa hadithun sahihun mukhtasar, wa wajhu al-istidlal bihi annahu akhbara anna as-salata min al-islam.
Anna salata min al-islami, ita sallah a musulunci, bi manzilati al-amud, kaman ginshiki ne. Sai aka zo aka sassaƙe duka ginshiƙan gaba ɗaya, khalas, gida ya rushe ke. To da wannan sama mutum baya sallah, khalas. Kama tasqutul khayma bi suquti amudiha. Hema, ana cewa hema mu, amma khayma, khayma, sai aka zo aka sassaƙe ƙasan gaba ɗaya. Ko gidan sama, sai aka sassaƙe ƙasan gaba ɗaya, khalas. To kaga gidan babu ke. To haka fa musuluncin namu yake ba. Kawai suna, suna, sunan musulmai, amma kuma wallahu musta'an. Yace fa kama tasqutu al-khayma bi suquti amudiha, fa hakaza yadhhabu al-islam bi dhahabi as-salah. Musulunci yana tafiya in sallah ta tafi. Ba sallah ba musulunci. Wa qad ihtajja Ahmadu bi hadha bi ainihi. Imamu Ahmad ya kafa dalili da wannan. Ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-salah. Ad-dalilu at-tasi' ce fi sahihaini was sunan wal masanid. Okay, wannan hadisi mu wuce shi a baya. Hadisin buniyal islamu ala khamsin. Ibn al-Qayyim ya kafa dalili shi akan wanda ya bar sallah ya kafirta. Buniyal islamu ala khamsin, ba ya ce daga ciki akwai iqamus sala. To ya ce rawahul Imamu Ahmad wa fi ba'd alfazihi al-islamu khamsun. Al-islamu khamsun ce fa zakara wa riwayan Ahmad. Wancan riwayan sahihain shine buniya, shi muka fi sani. Da ma wannan riwayan al-islamu khamsun, to sai aka zo aka cire ɗaya daga ciki. Mota ce mai tayoyi biyar, sai aka zo aka cire taya. Kama ce keke, kaga akwai taya a gaba, yau sai a ce akwai guda nan na bayan bibbiyu ne, ga na gaba, sai aka zo aka cire na gaban pet, yaya ya durkushe ke. To ya ta istinbati a wannan hadithin al-islamu khamsun ko buniyal islamu ala khamsin, sai ce al-istidlalu bihi min wujuh. Na ɗaya, an sanya shi kaman ƙubba ne ko kaman gida, in an cire wani fila khala zai faɗi. Annahu ja'ala hadhihi al-arkan fi kauniha arkanan li qubbati al-islam qarinatu shahadatayn. An sanya wannan rukunan su kasance kaman ƙubba ne, arkanul qubba, mana hema kenan. Sai aka zo aka sassaƙe, khala sai ta faɗi kenan. Sai ce annahu ja'ala hadhihi al-arkan nafsul islam, wannan rukunan su ne musulunci. Ya ce al-islamu khamsun, ce to shahada, sallah, zakka da kaza da kaza. Ad-dalilul ashiri qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man salla salatana, wanda ya salla irin tamu. To ya manzo Allah yake sallah kenan? Man salla salatana, to ya kamata ya kasance mana sallah irin tashi. To kuma ta yaya za mu gane? A dole sai ta hanyar littattafan mai fiƙihu ne ko hadisi? Hadisi kenan. Oke, ka karanta hadisin Abu Humaid As-Sa'idi, sai ce fi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama ka ce fiƙihu fiƙihu, kuma ka zo kana sassaƙe yawa yanda manzan Allah yayi. Wai shi yanzu wani zai ce to ai kaga salafiyawa sallan su, kaji yanzu ya kasance tare da wayancan fake. Eh, ko ka san su waye salafiya? To wannan kamar da ya kamata mu ɗauko wani mujalladi na Abu Usman As-Sabuni, Aqidatu Salaf, sai ce wa ashabil hadith. As-Sabunin na ya rasu irin 400 da wani abu fa, kusan shekara 1000. Ba Muhammad Aliyu Sabo ba, wannan mai tafsiri, shi ya kwana kwanan nan ya rasu ai. Wancan Abu Usman As-Sabuni ya wani littafi Aqidatu Salaf. Ok, kaga irin wannan littafin ya kamata muna binciko su. Kai maci cewa salafiya, su waye salafiya? To zaka ga yana kawo maka jigajigan malamai da suka rasu tun irin shekara 1000 da wani abu. Su ne salaf kenan, salaf wa ashabil hadith. To ya ce wai su salafiya sallan su in mutane wai duk sallan daban-daban. Wanda zaka ga wani zai riƙe nan yake rikewa. A to kai dan saurewa ya ce ka riƙe wuya. To in ya riƙe sai ya nuna cewa sallan mu ba daidai ba ne. Eh, wani zai sa a ƙirji ne, wani kuma zai sa a ciki ne, wani a teɓa, wani ma zai sa shi a kan marashi. To ai sai mu duba fa in tanaza'tum, kai malam baka gane karatun ba ne. Farudduhu ila Allah war rasuli.
Shikenan, sai mu da ya manzan Allah yake, shikenan. Duk wanda bai irin na manzan Allah ba ya shirme. Amma ba ka ce duk wanda masu ɗora hannun nan su ne mashirmata. A'udhu billahi. Masu ɗora hannu mana duk annabawa sun shiga kenan fa. Inna ma'sharal anbiya. Allah, ka duba Tanwirul Hawalik, ba sharhin me Muwatta ne. Inna ma'sharal anbiya, Imamu Suyuti ya capturing din shi kuma ya ce hadisi ne sahihi. Inna ma'sharal anbiya umirna bi tajili fitrina wa ta'khiri sahurina wa an nada aymanana ala shama'ilina fi salat. Duk annaba to su ma duk mashirmata ne. Kaga yanzu wannan kalmar, wallahu musa'an, za ta wurgi da shi wajen musulunci, domin ya yi izgilanci da wa annabawa, ya yi izgilanci da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi izgilanci da hadisan manzan Allah kakaf. To maganganun suna da tauri fa. Wai shi kawai duk da sunan fiƙihu, kuma ya dawo fiƙihun ma gangariyan fiƙihu zai samu a fiƙihun ma abin da aka ce yi kenan, ko a malikiyancan abin da aka ce ka yi kenan. To kuma kaga shi ya zo da sunan fiƙihu, fiƙihun shi kawai na ƙasa ƙasa. Domin matsalan shi ne in karatu bai ɗan yi nisa ba, matsala ne fa. Eh, to shi ba zai iya zuwa littafan sama ba, shi da shi bai ma san su ba fa. To kaga abin da ya sani kawai ƙawa'idi. Jama'a, lizimci ƙawa'idi, a lizimci Ahalari. Ko Ahalarin ma sharhohi guda nawa yake da shi? Uhu. Sharhin Ahalarin guda nawa? Uhu. Banda Halul Masail sai wanne yake da shi kuma? Ce to sai a zo Ishmawi, sai a zo me Izziya, sai a zo me Risala, sai a zo me, sai a zo Askari. To sai a zo masu waƙe-waƙen nan kamar irin su Misbahus Salik, Yawa ƙasa-ƙasa Ibnu Rushd, Qurtubi, ƙasa-ƙasa ke. To sai can kuma sai a zo irin su Muktasar. To banda wannan su ne kawai littafan Malikiya ne. Allah, wani lokaci ya kamata mu gayyato ne zai mana muhadara. Kawai muhadara ita ce mai littattafan Malikiya, Malikiya littattafansu, yawa Malikiya da littattafansu. Kuma da za a samu projector zai kyau sosai. Amma duk ku kayan aiki ba ku da shi, sai dai kawai a zo a taro wai an zo karatu. Projector yana da mahimmanci, ina zai dinga haska mana ce ok, kun ga wannan littafin sunan shi kaza, na Malikiya ne. Wancan ma, Allah, masu kuɗi su fito da kuɗaɗen su ma. Ana buƙatan kayayyakin aiki da yawa da yawa. Kaga yanzu ɗan kayayyakin nan fa sun fi miliyan 3 fa. Yan wayan nan kayayyakin daga nan dai haka zuwa sun fi miliyan 3. To ta ina muka samo su kenan? Wayansu bayan Allah tsararu. Amma an za nemi taimako duka sai a ce an samu ₦155, ko 100 da to kaga 170 me zai yi? Ba inda zai je gaskiya. Almuhim, wanda ya sallah irin tamu, daga nan muke ko? To irin tamu, to ya ta manzan Allah take sallallahu alaihi wasallam? Kuma ka cire son zuciya, ya sallan manzan Allah take? To shi ke dai ka koma littafan hadisi, tunda gudun ne suke kawo maka takanas. Wastaqbala qiblatana, kuma yake fuskantar alƙiblan mu, ok, gabas kenan. Wa akala dhabihatana, kuma yake cin yankan mu. To fahuwal muslim, wannan shine musulmi duk gurin da yake. Da ma yanzu musulmi za su yanka, kai ka ce a za ka ci biredi. Eh, shi dai sai dai ya sha minerals da biredi. Ha, to shi mineral ɗin waye yi? Eh, su ɗin ne da yawa abinda ka ƙi su ɗin daidai. Yanzu mu muna cewa la ilaha illallah, su kuma da suka yi fa ba sa cewa la ilaha illallah. Maybe ma daga gurin Yahudu ne ta fito, daga Isra'ila, Ko ma kamfanin su ce. Amma kuma ka ƙi ka ci namu da muka ce bismillah Allahu akbar. To sannan kuma kai wai zaka ci biredi, biredin kuma maybe na Cikuma ne ko Ijidike jifa. Akwai 'yan zafin kai da suke irin wannan. Za a je gurin wa'azi, wai shi bare ci abincin mutanen garin ba, yankan su ina. Ana tabbatar da shi da wannan sallah, fuskantar alƙibla da cin yanka. To sai zo kuka zo gaba ɗaya kuka saba wa mutane gaba ɗaya gaba ɗaya. Eh, ba za ka ci yankan wanda suke cewa la ilaha illallah ba. In ma a wajen sunnar ce ya fi ka dama dama wajen sunnar.
To kaga wani irin addini ne wannan? Wallahu musta'an. Akwai dai zafin kai a cikin al'amuran da yawa. Wannan dalili na 10 kenan da Ibn al-Qayyim ya kafa. Dalili na 11, ma rawahu Darimi, a ya ce hadithin Jabir, miftahu sala ay miftahul janna as-sala, miftahul janna as-sala. Sai ce kuma hadithin sahihu li ghairihi, rawahu Tirmidhi a cikin kitabu tahara, mabudin aljanna ita ce sallah. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha yadullu ala anna man lam yakun min ahli salati lam tuftah lahu aljanna. Wanda baya cikin masallata ba shi ba aljanna ke. Wa hiya tuftahu li kulli musallin, duk masallaci za a buɗe mai ƙofa aljanna. To falaisa tarikuha musliman, to kenan wanda ya bari kalas ba musulmi ba ne. To sai yake cewa dalili na ƙarshe, ad-dalilu thani ashara, kaga kenan as-salatu wa hukmu tarikuha. A Qur'ani ya kawo mana dalilai guda nawa? 10. A sunna dozin ɗaya. To sai ce al-istidlalu bi ijma'i sahaba, istidlali da ittifaqin sahabbai. Kai, sahabbai ba sa kafarta mutum akan wani aiki face barin me? Sallah. Mutum yana barin ta kawai za su ce kafiri ne. Da kuma ya nakalto malamai da yawa cikin sahabbai suna cewa wanda ya bar sallah kafiri ne. Farko ya ce akwai Umar ibn al-Khattab, akwai Mu'adh ibn Jabal, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Ibn Abbas, Jabir, Abu Darda, Ali ibn Abi Talib. Ya ce wa ha'ula'i min as-sahaba wa min ghairihim akwai Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahuya, Abdullahi ibn Mubarak, Ibrahim an-Nakhai, Al-Hakam ibn Uyayna, Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, Abu Dawud at-Tayalisi mai Musnad kenan, da Abubakar ibn Abi Shayba da Abu Khaythama. Mana ya kawo mana malamai dozin ɗaya har da guda shida kenan, 16. To shine dai abin da yake da alaka da wannan hadisi da muka karanta, inna bainar rajuli wa baina shirki wal kufri tarku sala. E, tarku sala kaga shine zai zama khabar ɗin ke. Inna bainar rajuli wa baina shirki wal kufri tarku sala, barin sallah. In mutum yana barin sallah khalas, imma ya zama aljani ne ce kar yayi sallah na kwana ɗaya, ko boka ne ce kar yayi sallah, to zai fada imma dai ya zama kafiri ko ya zama mushriki. To sallah lallai tana da mahimmanci. In muka sake samun wani lokaci, takaitaccen littafin nan zai ba mu fa'ida sosai. As-salatu ahammiyatuha wa fadluha. Lokacin suna kashi naira 50 50 fa, jifa 50 50. To kai kuma sai dai ka maktaban ma bara ka shiga ma, ballanta ga littafin, ballanta ka siya. Kaga mun salwantar da littafai da yawa ke irin wannan 50 50, 30 30. To baka ma ka je ka leƙa wani littafi aka sa kawo sabo ba, amma da yadi ne ce kai kai kai, Allah di yadin da aka kawo ka mana waya. Eh, kaga ko ya bar sallawa ce, amma littafi bai damu ba. Kuma ana karatu amma ba damu da sai littafi ba. 50 50, 30 30. To yana da fa'ida sosai, ya kawo mana matsaloli masu kyau dangane da me? Sallah da mahimmancin sallah. To Allah bai gima ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Wanda suka rasu a cikin mu Allah ya gafarta musu, marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم القيامة ترى